Wani gawurtaccen ɓarawo ne. Ɓarawo ne wanda ya ƙware wajen yin sata a cikin kasuwanni. Sannan kuma da dubinsa ta cika sai koma yin sata a cikin gida. Sai dai a nan ɗin bai ci nasarar yin abin da ya saba ba, aka damƙe shi. Mutumin ko musu bai ba, ya dandanan ya amsa wa waɗanda suka kama shi cewa shi ɓarawo ne. Haka lokacin da jami'an tsaro suke tattauna da shi bai musanta ba.
Gaya mana sunanka kuma me ya faru, gashi mun ganka da kayayyaki a nan.
Can za ka na kalla.
Kuma me ya faru aka kawo ka nan?
Sunana na farko dai sunana Usainu Musa.
Kai da wani anguwa ne?
Kar ka damu da inda
Na je ka da fari.
Jeka da Fari wani layi?
A gadon mai alawa.
To yanzu ka mana bayani ya aka yi 'yan sanda suka kama ka kuma gashi mun ganka da kaya.
Kun ganni da ka ɓacin rana ce yallaɓai. Na je ni dai 'yar suwaka nake yi oga, yawon kasuwa nake 'yan rage ta. To yanzu kuma da ban je kasuwa ba na tsautsayi azal ta faɗo na je na ɗauko fulak zuma a wani gida. Ina shiga na kwanto ɗaya na je zan ɗauko ɗaya kawai sai ta tashi. Ana tashi ƙanin mai gida ya ganni muka yi kurosin sai muka fito sai wani ɗan acaɓa ya mun daram. Yana riƙe ni fulak zuma aka ce ka ɗauka, na ce na ɗauka. Ɓarawo ne kai, na ce ni ɓarawo ne yallaɓai, ba musu.
To yanzu a ina ka kwamuso su?
A wani gida ne a cikin Oji.
Amma akwai waɗanda aka ji wa rauni kafin a kwamuso?
A'a, ba ni ba na kwamushe da rauni yallaɓai.
Ba kowa a gidan kenan?
Sanda nake ni dama faɗa ma kasuwa nake bi.
Amma wannan shine na farko satan ka koko?
Shine na farko sata na na gida yallaɓai.
To amma kai a waje kake?
Eh, amma kasuwa nake bi, nisa ne nake yi.
To shikenan, gaya mana wani kasuwa da wani kasuwa kai kuma irin
Ina zuwa
kai kana yi, ka ba mu labarin aiki.
Na kai shekara kusan 4 ina yi, ina zuwa Alƙaleri, ina zuwa Kwaya, ina zuwa Tattaba, ina zuwa Gumsa, ina zuwa Bularafa. Na disam dai kasuwannin ƙauyuka dai nake bi.
To a kowace
Zan iya lissafo ma kamar 100 haka.
Bismillah.
Har su ta kai ina zuwa irin yankin Kano duk yallaɓai ina zuwan su.
To yanzu a wannan aiki da ka yi gashi an kama ka, ya ka ji a ranka?
To na ji a raina dai na yi ladama kuma dai ba zan sake ba. Na roƙon a yi min sassauci da afuwa.
To a wannan aiki da suwa da wa kuke yi?
A ba na yi da kowa, ni kaɗai nake yi.
To ga kwamfuta a nan, ga plasma guda biyu manya-manya waɗanda kuɗaɗen su duka an haɗa zai kai wajen 400,000 ko wannan.
Du ni kaɗai ne, ni kaɗai na kwaso su.
To gaya mana ranar da ka kwaso, ya aka yi har ka kwaso su, da me ka je, ya aka yi, kwana nawa kai kana planning ko kuma?
Ba kwana, ba wani fulanin, ba wani wata, kawai lokaci ɗaya na je ni na hau kansu na ebo, na ɗauki guda ɗaya zan ɗauko ta biyu sai ta tashi.
Akwai su a gidan?
Kawai ni dai na san dai na ga gida.
Kyautuwa ya a ce duk wanda aka kama da laifi irin wannan ko kisa da sauransu a gan shi cikin wani yanayi na tashin hankali da razani, saboda yana tsoron irin barazanar da zai fuskanta. Amma yanda ya kasance hukunci a Najeriya ya zama abin da ya zama, za a zo a ce an kawo mutum kotu an yi shari'a, amma bai zama dole ka ji ƙarshen abin ba. Da yawa mun ji an yi hira da wasunsu, kuma sai ka ga 'yan sanda sun zo sun ƙara hira da waɗannan ɗin, sai ka ji sun ce ai kwanaki ma mun taɓa kama ka, ya kai ka fita. Da kansu za ka suna mamakin yanda aka yi wannan mutum ya fita. To kaga wannan zai sa a daina doka, kowa ya riƙa abin da ya ga dama. To a ce sata ba laifi ne da ya kamata a ɗauke shi da abu mai sauƙi ba. A shari'ar musulunci cewa aka yi ma a yankewa ɓarawo hannu. Akwai ƙasashen da suke kashewa ma. To yana da kyau a ce a gyara tsarin Najeriya. Idan ba haka ba to Najeriya fa za ta zama ƙasar da mai laifi ya fi wanda ake zalunta gata. Bidiyo na biyu da za mu gabatar muku wata zantawa ce da WTV suka yi da wani soja ne, ko kuma ce korarren soja, wanda rundunar 'yan sanda na jihar Gombe suka ci nasarar damƙe shi. Duk da kasancewar wannan bawan Allah tsohon jami'i ne yake har aka damƙe shi ma kamar da labarin ya nuna, shi ɗin yana ƙarƙashin hukumar, domin korarren soja ne ko a'a tserarren soja za mu ce. Korarre shine wanda aka kora sakamakon wani laifi da ya aikata, shi kuma tserarre wanda ya gudu ko dai saboda ya yi wani laifi da ya san in ya zo hannu zai iya fuskantar wani hukunci ya tsere ba tare da an ce an sallame shi ba, ko kuma saboda yanayin yaƙi, yaƙi yayi yaƙi, wahala ta wahala, ya cika wandonsa da iska. To shi wannan ba korarre ba ne, soja ne wanda ya tsere kamar da labarin ya nuna. Abin mamaki ya damfari wato kwamishinan 'yan sanda kuɗaɗe Wanda za ku ji adadin kuɗin a cikin zantawar da aka yi da shi. Sai dai dubinsa ta cika domin rundunar 'yan sandan jihar tuni sun yi cike da shi, kamar da za ku ga yadda suka bijiro da shi bayan sun ba da labarin abin da ya aikata, ya labarta da bakinsa, ya faɗi wato ko dalilansa game da yin waɗannan abubuwa. Duk da yake idan kuka dubi kalli bidiyon da kyau za ku ga mutumin a tsaye kamar da kuke gani yanzu a nan. Kun gan shi a tsaye cikin jarumta, ba wata alamar nadama, kamar akwai wani kullaci ma dai a zuciyarsa. Wannan kuma shine sha'anin marasa gaskiya a wannan lokacin. Wala Allah za ka ga da yawa ana zuwa da su a bijiro da su, za a yi magana, za a ainihin za su yi magana akan laifin da suke aikata, sai ga suna magana da izza. Wani sama za ka ga harare-harare yake kamar ya rena mutane. Wataƙila hakan baya rasa nasaba da ƙarancin yin hukunci akan lokaci ko hukuncin da ya dace da ake yi wa masu laifi a wannan ƙasa tamu. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan bidiyo ku ga yadda aka yi da wannan sojan ruwa wanda ya damfari kwamishinan 'yan sanda.
An samu zaman lafiya a wannan jiha kuma an cire ɓata gari masu yin laifuffuka daban-daban. Mun yi nasarar cafke wani korarren sojan ruwa wanda ya ƙware a harkoki na damfara da zamba cikin aminci, mai suna Helni Ɗanladi Buba, wanda shi a da lokacin da yake aiki da rundunar sojin Najeriya na ruwa, shi Lieutenant Commodore ne. Kuma bayan da shi Jacob Michelia ya shigar da korafinsa kwamishinan 'yan sanda cewa ya damfare shi kuɗi har tsawon abin da ya kai 1,500,000, aka karɓi wannan korafi aka danka shi hannun masu binciken manyan laifuffuka, kuma aka yi nasara aka yi tracking ɗin shi har aka kawo shi headquarter 'yan sanda, wanda daga bisani cikin bayanansa ya gwada cewa shi soja ne na ruwa. Kuma hakan ya sa ita wannan rundunar 'yan sanda muka rubuta a rubuce zuwa headquarter sojoji na 301 cewa su tabbatar mana da cewa wannan jami'i ne na sojin ruwa. Kuma hakan ya sa cikin bincikensu bayan sun gama suka rubuto mana cewa eh, tabbas jami'insu ne a da, kuma ya juma da guduwa, wato wanda abin da ake kira wa deserter, baya tare da su a wajen aiki, kuma yana cikin mutanen da suke nema, wato wanted, wanda suke nema a wajen aikinsu. Wanda bayan sun gama bincikensu suka dawo da shi, bayan sun gama bincike suka kore shi a aiki, suka dawo da shi wa hukumar 'yan sanda domin mu gabatar da shi a gaban kotu kan laifin da ya aikata. Abin da ya faru a January 2020 da kuma February 2020, aka tura mishi kuɗi 500,000 a January, miliyan 1 a February. Shi Jacob Michele ya tura mishi a account number shi na UBA da Access Bank, wanda bayan ya tura mishi wannan kuɗi ya zama jimillar miliyan 1.500 a kan za su yi wani harkan kasuwanci, wanda daga baya zai mayar masa da kuɗin. Harkan kasuwanci bai yiwu ba. In shi Jacob Michele ya kira shi baya samun shi, in ya neme shi daga magana mara daɗi abun baya tafiya yadda shi yake ganin ya kamata ya tafi a mazaunin wanda za su yi kasuwanci tare, wanda har ya ɗauki tsawon lokaci, wanda aka kama shi a April. Bayan kama shi a April aka gabatar da shi wasu wajen aikinsa da ya ambata, kuma daga baya bayan sun kore shi aka dawo mana da shi mu gabatar da shi. Wannan shine ainihin binciken da aka gudanar, kuma bayan kammala wannan bincike a yanzu haka da nake magana za a aika shi gaban kotu.
A ni kam tun da muka bar nan da muka yi agreement cewa ga kuɗin shi ya kai kaza, muka yi signing, na ce mishi to abu ɗaya ne na gaya mishi, na ce mishi da zai iya haƙuri ya bani in koma gurin aiki, don ka san in baka koma ba za ka zama deserter, in an kawo ka kaga ba da za ka yi ka samu albashi, zai iya kawo kamar dismissal. Na gaya mishi da zai iya haƙuri mu shirya tsakaninmu a nan tunda an riga agreement in koma wurin aiki, in ma na yi succeeding ko an yi dan reducing rank ɗina in samu biya shi sauran kuɗin shi.
A hankali ko loan in ɗauka in bashi. Na gaya mishi ko da zan tafiya a mota da za a zo ɗauke ni ranar. Shi kuma ya ce a'a, ni dai ni abin da na ji ya faɗa, ya ce ko ubansa zai fita a kabari ya bashi haƙuri, babu, sai dai ya samu kuɗin shi cash. Don gaskiya batun wannan kuɗin ina da wanda ma da nake yaro na yake aiki a biyu, shine yanzu in charge na asibitin biyu.
Yanzu a taƙaice dai
Shi ya ce zai bashi 300,000, ya dinga bashi ɗari ɗari ɗari, don ya san ina da integrity, zan zo in biya shi. Ya ce babu, yana son kuɗin shi cash.
A taƙaice yanzu tuhumar da ake maka na zamba cikin aminci gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Ni gaskiya na tsakanina da Allah ban yi niyyar zamban shi ba. Ni dai kuɗi ne ta gagare ni biya, kuma wannan daga Allah ne. Don ni in dai za a faɗa mutane ne, ba wai ba ni da mutane ba ne. Kuma na duba na bi ta ko ta ina in nemi kuɗin nan, kuɗin bai fita ba. Har ni ma na fara wani tunani ko kila wani abu ne wanda an yi a wani wuri ne ko ta gargajiya ne ta zama haka. Don gaskiya in dai biyan kuɗin nan, kuɗi in bai kai miliyan 5 ba, ba zan rasa wanda za su iya su biya ba a nan kasan nan.
To kun dai ji, inda ta tabbata cewa wannan bawan Allah korarsa aka yi ko kuma in ma tserewar yayi, wannan yana nuna maka irin yadda wasu daga cikin jami'ai bayan sun wato yi wa gwamnati aiki ƙarshe suke zama 'yan ta'adda, wasu su zama 'yan damfara, wasu su zama ɓarayi, wasu ma su koma 'yan bindiga. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta. Da wannan ne muke ba da shawara ga hukuma, duk mutumin da aka aiki ɗauke shi a matsayin jami'in tsaro a ƙasar mu Najeriya, to wajibi ne a bashi kulawa ta musamman. Idan mutum ya yi wani laifi da ya cancanci a kore shi, to gaskiya bai kamata kuma bayan an kore shi ba a bashi sakaka. Yana da kyau a bashi kulawa ta musamman. Yana da kyau bayan an kore su, ɗan sanda ne ko soja, ya zama gwamnati tana da wani tsari da ta yi musu, da wasu dokoki a sa ido a kansu duk inda za su fita. Ya zama na cewa suna da wani tsari sabo, ba irin tsarin da suke akai ba kafin su shiga aiki, ba kuma irin tsarin da suke akai ba bayan sun shiga aiki. Ina nufin gwamnati ta yi musu wata rajista sabuwa wacce za ta tabbatar da cewa tana ba su kulawa ta musamman, ma'ana duk shige da ficen su ana gani. Saboda ire-iren waɗannan korarru da waɗanda suka gudu da sauran har da ma waɗanda suka yi ritaya, babu shakka idan ba su kai zuciyarsu nesa ba, tabbas suna iya zamewa ƙasa matsala, kasancewar sun san yadda tsaro yake, sun san sirrin tsaro, sun san yadda ake sarrafa makami, wataƙila ma sun san sirrin ƙasa ɗin wasu daga cikinsu. To kaga barin irin waɗannan mutanen sakaka babu shakka zai iya zama matsala. Allah Ubangiji ya kyauta, ya mana maganin fitintunu manyan su da ƙananan su, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirya mana zuriya, ya kare mu daga fitintunun zamani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.